Assalamu alaikum. Mai saurare, barka zuwa tashar Kundin Wasanni TV. Mai saurare, idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa ne sosai. Muna godiya da kasancewa tashar Kundin Wasanni TV. Zuwa yanzu za mu wuce a cikin labaran namu da muke da su a yanzu, inda za ka ji cewar ƙungiyar Manchester United na sha'awar ɗauko ɗan wasan ƙungiyar Benfica, João Neves, cewar Fabrizio Romano. Rahoton ya ci gaba da cewa an ba da rahoton cewa masu sa ido kan ɗan wasan daga ƙungiyar Premier League sun halarci wasannin baya-bayan nan a gasar League ta ƙasar Portugal, wanda kuma ƙungiyar ta Benfica ta yi nasara a gidanta akan ƙungiyar Sporting Lisbon a ranar Lahadi. Kuma ƙungiyar ta Red Devils na ci gaba da bin diddigin ɗan wasan mai shekaru 19 kafin ta samu damar yiwuwar ɗaukar sa a watan Janairun shekarar 2024, lokacin da ake buɗe kasuwar musayar 'yan wasa. Rahoton ya ci gaba da cewa an yi imanin kulob ɗin yana jiran yiwuwar ɗaukar ɗan wasan, amma kuma wasu majiyoyi sun shaida wa jaridar ESPN cewa ƙungiyar ta Manchester United kwanan nan za ta iya sanar da haɗin gwiwar sa Jim Ratcliffe na ƙungiyar ta Manchester United a hutun ƙasa da ƙasa da za a tafi, ma'ana wasannin ƙasashe. João Neves ya kasance babban ɗan wasa a ƙungiyar Benfica a kakar wasa ta bana, wanda kuma hakan ya sa ya fara bugawa ƙasarsa Portugal wasa a watan da ya gabata, lokacin da ya shigo filin wasa daga baya a wasan da suka doke ƙungiyar Bosnia da ci 5-0. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shiga zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, Nico Williams, cewar jaridar Diario AS. Rahoton ya ci gaba da cewa Williams mai shekaru 21 zai zama ɗan wasa na kyauta a watan Yuni, kuma duk da burin ƙungiyar Athletic Bilbao na ganin ya ci gaba da zama a ƙungiyar bayan kasuwar 'yan wasa ta watan Janairu mai zuwa, amma har yanzu ba su gabatar ma ɗan wasan na ƙasar Spain sabuwar yarjejeniya ba. Ɗan wasan ya bayyana cewa manyan ƙungiyoyi irin su ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Real Madrid, ƙungiyoyi a gasar Ingila, suna kula da ni, hakan na nufin ina yin aiki na da kyau, in ji Williams. Dan wasan ya ci gaba da cewa na tabbata ina son yanke shawarar da nake son yankewa, amma wannan shawarar dole zan tuntuɓi 'yan uwana da abokaina da kuma wakilaina. Ina tsammanin za a san matakin da za ni yanke nan gaba ba da jimawa ba, cewar matashin ɗan wasan Nico Williams. Dan wasan ya ci gaba da cewa ba mu san ranar ƙarshe ta yanke shawara ba, muna bin wasu ƙa'idoji da muka tsara wa kawunan mu. Dan wasan ya fito daga ƙungiyar matasa ta ƙungiyar Athletic Bilbao. Williams yana cikin kakarsa ta uku tare da tawagar farko ta ƙungiyar Bilbao, kuma ɗan wasan ya zura ƙwallo ɗaya kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye biyar a wasanni 10 da ya buga a kakar wasa ta bana. Dan wasan da har ila yau ya ƙara da cewa a kakar wasa ta bana ina yin wasa cikin inganci, ina girma a matsayin ɗan wasan ƙwallon ƙafa. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Real Betis na tattaunawa don tsawaita kwantaragin ɗan wasanta na tsakiya Isco, wanda zai ƙare zuwa shekarar 2026, cewar jaridar Marca. Rahoton ya ci gaba cewa Isco mai shekaru 31 ya koma ƙungiyar Real Betis ne a bazara a matsayin ɗan wasa na kyauta, kuma ya sanya hannu kan kwantaragin shekara guda tare da zaɓin tsawaita kwantaragin na tsawon kakar wasa. Tsohon ɗan wasan na Real Madrid ya zura ƙwallaye uku a wasanni 17 da ya buga wa Real Betis, yayin da masu kallon ƙwallo a hukumance a gasar La Liga suka zaɓe shi a matsayin ɗan wasa mafi daraja sau tara a kakar wasa ta bana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester United ta yi murabus kan rasa mai tsaron ragarta Andre Onana, wanda zai tafi gasar cin kofin Afirka wato AFCON a watan Janairu, duk da cewa mai tsaron gidan bai yanke shawara kan ko zai buga wasa idan har ƙasarsa Kamaru ta kira shi, kamar yadda majiya ta shaidawa jaridar ESPN. Rahoton ya ci gaba da cewa manajan ƙungiyar Manchester United Erik ten Hag na yin shirye-shirye ba tare da Onana ba na tsawon lokaci, kuma gasar za a fara ta ne a ƙasar Ivory Coast a ranar 13 ga watan Janairu zuwa ranar 11 ga watan Fabrairu. Ɗan wasan mai shekaru 27 na iya rasa buga wasanni huɗu na gasar Premier League idan Kamaru ta kai wasan ƙarshe. Rahoton ya ci gaba cewa a hukumance ba a sanar cewa Erik ten Hag zai bar ɗan wasan ya taka leda ba, amma a cewar wata majiya yana fahimtar lamarin kuma zai bar Onana ya yanke shawarar kansa ko zai je ko ba zai je ba. Manchester United ta yi imanin cewa ta shirya don yiwuwar tafiyar Onana bayan ta sayi ɗan wasan ƙasar Turkiyya.
Altay Bayindir daga ƙungiyar Fenerbahce a bazara. Ɗan wasan mai shekaru 25 Altay Bayindir har yanzu bai fara buga wasansa na farko a United ba, amma majiyoyi sun shaidawa jaridar ESPN cewa ya riga ya burge kowa a wajen ɗaukar horo a ƙungiyar. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Manchester United Casemiro na iya barin ƙungiyar, cewar jaridar Talksport. Rahoton ya ci gaba da cewa Casemiro mai shekaru 31 ya koma ƙungiyar Manchester United akan fam miliyan 70 daga ƙungiyar Real Madrid a lokacin rani na shekarar 2022, kuma ya taka muhimmiyar rawa a tsakiyar ƙungiyar ta United. Sai dai ɗan wasan na ƙasar Brazil bai samu karɓuwa ba a wajen wanda yake son ya saka hannun jari a ƙungiyar ta Manchester United, wato Sir Ratcliffe, wanda zai iya ba shi damar tafiya ƙasar Saudiya da zarar ya kammala karɓar kashi 25% na ƙungiyar. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar Fluminense ta ƙasar Brazil Andre zai bar ƙungiyar a watan Janairu, inda ƙungiyar Manchester United, Tottenham, Liverpool da kuma ƙungiyar Arsenal duk suna zawarcin ɗan wasan, cewar jaridar 90 Min. Rahoton ya ci gaba da cewa Andre mai shekaru 22 ya kasance abin kallo a gasar Copa Libertadores da ƙungiyar Fluminense ta doke ƙungiyar Boca Juniors, amma kulab ɗin na son karɓar kusan euro miliyan 35 domin siyar da shi. Liverpool ta yi zawarcinsa sosai a lokacin bazara, inda aka yi watsi da tayin da ta yi masa, amma a yanzu tana da abokan gasa wajen ɗaukar ɗan wasan, yayin da manyan ƙungiyoyin Premier League suke zawarcinsa a wannan watan. Cikin ƙungiyoyin dai sun haɗa da ƙungiyar Manchester United, ƙungiyar Tottenham da ƙungiyar Arsenal. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Newcastle United na shirin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Manchester City Kalvin Phillips a watan Janairu, cewar jaridar ESPN. Rahoton ya ci gaba cewa City na da ƙwarin gwiwa bayan fara kakar wasa ta bana, inda ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila ya fara wasa ɗaya kacal. Newcastle United na son ƙara ƙarfin tsakiyar ta domin mai rashin Sandro Tonali, wanda aka dakatar da shi na tsawon watanni 10 saboda saɓa ƙa'idojin caca. Ƙungiyar Juventus da ƙungiyar Bayern Munich na daga cikin sauran ƙungiyoyin da ke zawarcin Phillips. Phillips, wanda aka sayo fam miliyan 43 daga ƙungiyar Leeds United a shekarar 2022, ya yi ƙoƙarin shiga ƙungiyar Pep Guardiola, kuma a cewar wata majiya, ɗan wasan yana da sha'awar samun buga wasan ƙwallon ƙafa na yau da kullum gabanin gasar cin kofin nahiyar Turai da za a yi a ƙasar Jamus a bazara mai zuwa. Ɗan wasan mai shekaru 27 ya fara wasanni huɗu ne kacal a kakar wasan da ta wuce, kuma biyu daga cikin wasannin huɗu na gasar Premier League duka sun zo ne bayan an tabbatar da cewa Manchester City ta lashe gasar ta Premier League. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester City da ƙungiyar Chelsea haɗe da ƙungiyar Real Madrid na zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar Bayern Munich Alphonso Davies. Rahoton ya ci gaba da cewa Davies mai shekaru 23 ya lashe kofunan Bundesliga biyar, gasar zakarun Turai ɗaya, Super Cup ɗaya da kuma gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi ɗaya tun lokacin da ya koma ƙungiyar ta Bundesliga daga ƙungiyar Vancouver Whitecaps a watan Janairun shekarar 2029. Ɗan wasan baya na ƙasar Canada na ɗaya daga cikin manyan matasa masu hazaƙa a duniya, amma an rawaito yana neman sabon ƙalubale domin kwantaraginsa zai ƙare a shekarar 2025 tare da ƙungiyar ta Jamus. Ƙungiyar ta Bayern Munich na son ɗan wasan ya zauna, amma kuma a wani rahoton ƙungiyar ta bayyana cewa ba za ta anshi kuɗin da suka yi ƙasa da euro miliyan 50 akan ɗan wasan ba. Wani rahoto ya bayyana cewa Newcastle United dai ta daɗe tana zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Al Hilal Ruben Neves, sai dai jaridar Talksport ta ce za ta iya fuskantar hamayya daga ƙungiyar Arsenal. Neves mai shekaru 25 ya koma ƙungiyar Saudiya daga ƙungiyar Wolves kan kuɗi fam miliyan 60 a lokacin bazara, amma Newcastle United na buƙatar samar da madadin Sandro Tonali da aka dakatar da shi, kuma suna duba yiwuwar yin amfani da alaƙar su da asusun zuba jari na Saudiya wajen ɗaukar sa a matsayin aro. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar AC Milan na shirin biyan kuɗin fansar kwantaragin ɗan wasan Stuttgart Serhou Guirassy mai shekaru 27, duk da sha'awar da ƙungiyoyin La Liga da na gasar Premier League ke yi masa. Ɗan wasan gaba na ƙasar Faransa, wanda kuɗin fansar kwantaraginsa ya kai darajar Euro miliyan 17, ya zura ƙwallaye 16 da taimaka aka zura ƙwallaye biyu a wasanni 10 na gasar Bundesliga da gasar DFB Pokal da ya buga. Ƙungiyar ta AC Milan tana cikin kasuwa don siyan ɗan wasan gaba, amma ƙungiyar Stuttgart a halin yanzu tana ƙoƙarin samun shiga gasar zakarun Turai, kuma akwai yiwuwar Guirassy ba zai so barin ƙungiyar a watan Janairu ba. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta bi sahun abokan hamayya.
Ta na Premier League wajen neman ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Corinthians Gabriel Moscardo, cewar jaridar Standard. Ɗan wasan na ƙasar Brazil mai shekaru 18 ana kimanta shi kusan fam miliyan 26, kuma wasu manyan ƙungiyoyin Turai suna sa ido a kansa bayan da ƙungiyar Chelsea ɗin ta ƙi amincewa da ɗaukar sa akan fam miliyan 18 a bazara. Ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Liverpool da kuma ƙungiyar Arsenal sun ce duk suna zawarcin Moscardo, wanda ake kallon sa a matsayin ɗaya daga cikin 'yan wasan kudancin Amurka. Ƙungiyar Kirintiyawa za su jira har sai an kammala zaɓen shugaban ƙungiyar a watan Nuwamba don tattauna yiwuwar ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan gabanin kakar wasannin Brazil da za ta ƙare a watan Disamba. Mai saurare, idan har wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo maka labaran ƙwallon ƙafa. Wani rahoto ya bayyana cewa matashin ɗan wasan ƙungiyar Palmeiras Estevao Willian, wanda ake yi wa laƙabi da Messinho, yana jan hankalin ƙungiyar Paris Saint-Germain da ƙungiyar Barcelona, cewar jaridar Sport. Ɗan wasan ɗan ƙasar Brazil mai shekaru 17 ana kimanta shi akan kuɗi kusan euro miliyan 60, kuma ƙungiyar Paris Saint-Germain ta gabatar da tayin farko na euro miliyan 50 ga ƙungiyar ta Palmeiras domin ɗaukar ɗan wasan. An yi imanin cewa ƙungiyar Barcelona ita ce wurin da Estevao Willian ya fi so, amma yanayin kuɗin da Paris Saint-Germain za ta biya a kansa ne yasa babu wani zaɓi gare sa illa ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Arsenal Jorginho yana tunanin yiwuwar komawa gasar Italiya, inda kwantaraginsa zai ƙare a bazara, cewar jaridar The Sun. Rahoton ya ci gaba cewa saboda rawar da Jorginho ya taka a kakar wasa ta bana, ɗan wasan mai shekaru 31 an rawaito yana jan hankalin ƙungiyar Lazio da ƙungiyar AC Milan da tsohuwar ƙungiyarsa wato Napoli. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta La Liga wato Barcelona ita ma tana zawarcin tsohon ɗan wasan na Chelsea, wanda ya fara buga wasanni biyar na ƙarshe na ƙungiyar ta Gunners. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Bayern Munich da ƙungiyar Liverpool za su fafata wajen neman ɗan wasan ƙungiyar Paris Saint-Germain Kylian Mbappe, cewar jaridar Foot Mercato. Rahoton ya ci gaba cewa da alamu dai Real Madrid ta fice daga zawarcin ɗan wasan na Faransa saboda kuɗin da ɗan wasan yake so a biya sa, kuma ta fara shakku kan ƙwazon Kylian Mbappe. Rahoton ya ci gaba da cewa tun a shekarar 2017 ake danganta Liverpool da zawarcin Kylian Mbappe, kuma kocin ƙungiyar Jurgen Klopp ya gana da Mbappe kafin ya koma ƙungiyar Paris Saint-Germain. Kocin ƙungiyar Bayern Munich Thomas Tuchel ya yi magana a ƙarshen makon da ya gabata a wani taron manema labarai game da ƙaunar ɗaukar Kylian Mbappe da yake yi, kuma komawa zuwa ƙungiyar ta zakarun Bundesliga ba za a samu wata matsala ba a kan ɗan wasan. Wani rahoto ya bayyana cewa mafarkin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Barcelona Ilkay Gundogan shine ya ƙara rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa a ƙungiyar Galatasaray, a cewar ɗan jaridar ƙasar Turkiyya Bohan Chantazi. Rahoton ya ci gaba cewa Gundogan mai shekaru 33 ya koma Barcelona ne daga ƙungiyar Manchester City a bazara, inda ya rattaba hannu kan kwantaragi har zuwa shekarar 2025 tare da zaɓin ƙarin shekara. Lokacin da yarjejeniyarsa da ƙungiyar ta Catalonia za ta ƙare, a cewar rahoton, ɗan wasan yana sha'awar ya shafe shekarun ƙarshe na ƙwallon ƙafarsa a ƙasar Turkiyya, wato mahaifar danginsa. An haifi Gundogan ne a ƙasar Jamus, inda ya buga wasansa na ƙasa da ƙasa har sau 71 a tawagar ƙasar ta Jamus, amma ya kasance yana nuna alaƙa mai ƙarfi da Turkiyya, inda aka haifi iyayensa. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta fara tattaunawa da ɗan wasan tsakiyar Argentina Guido Rodriguez, cewar jaridar Estadio Deportivo. Guido Rodriguez mai shekaru 29 bai sake ƙulla kwantaragi da ƙungiyar Real Betis ba, inda kwantaraginsa na yanzu zai ƙare a watan Yuni. Atletico Madrid na fatan cimma yarjejeniya don siyan ɗan wasan na ƙasar Argentina a matsayin wakili na kyauta a bazara mai zuwa. Sai dai ƙungiyar ta birnin Madrid bata yanke hukuncin siyan ɗan wasan ba a kasuwar saye da sayarwa ta 'yan wasa da za a fara a watan Janairu, domin kaucewa gasa daga wasu ƙungiyoyi, domin akwai ƙungiyoyin da ke neman ɗaukar ɗan wasan. Rahoton ya ci gaba cewa Rodriguez, wanda ya koma ƙungiyar Real Betis da ƙungiyar America a watan Janairun shekarar 2020. Kocin ƙungiyar Atletico Madrid Diego Simeone ya daɗe yana zawarcin ɗan wasan, inda kuma ƙungiyar Olympique Lyon da ƙungiyar Nottingham Forest su ma sun yi sha'awar Rodriguez a cikin kasuwar musayar 'yan wasa ta ƙarshe da aka rufe. Wani rahoto ya bayyana cewa kuma ƙungiyar Newcastle United ta shiga takarar neman ɗan wasan baya na ƙungiyar Bayer Leverkusen Jonathan Tah, in ji jaridar The Sun. Kocin ƙungiyar Newcastle United yana neman ƙarfafa tsaron ƙungiyar saboda fama da rauni da 'yan wasan ƙungiyar ke yi, kuma ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar West Ham su ma suna fafatawa don siyan ɗan wasan na ƙasar Jamus. Ɗan wasan mai shekaru 27 yana taka rawar gani a wasannin da ƙungiyar Bayer Leverkusen take yi a kakar wasa ta bana, kuma ƙungiyar ta zama ta ɗaya a gasar Bundesliga. Rahoton ya ci gaba cewa an kiyasta ɗan wasan akan fam miliyan 20. Ƙungiyar Xabi Alonso ba shakka za ta yi jinkirin siyar da Jonathan Tah kafin ƙarshen kakar wasa ta bana.
Mai saurare, muna godiya da kasancewa da tashar Kundin Wasanni da kake yi. Duka duka labaran namu da muke ɗauke da su a yanzu a nan za su dakata. Ka ci gaba da kasancewa da tashar Kundin Wasanni TV ta hanyar danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, amma har sai idan wannan ne zuwan ka na farko. Domin idan ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa sosai.
Wilshere looking for Ozil, central position. He's got Ramsey there